أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To a yau insha Allahu ta'ala wannan zama namu mai tarin albarka za mu kissanta muku wata kissa ce wacce take cike da tarin darussa. Wannan kissa ko na wata baiwar Allah ce wacce take kafira. Wata rana wani bawan Allah musulmi ya zo zai wuce, sai ya ga wannan kafira, wannan mata wata ke kafira, tana watsa ma tsuntsaye hatsi. Sai wani musulmi ya kalle ta yake cewa, da ma kin daina wannan aikin naki, domin Allah subhanahu wata'ala baya ansan irin waɗannan kyawawan aikin daga mutane irin ku. Sai ta kalle shi take cewa, ni ba ina yi bane dan Allah ya karɓa ko kare karɓa, da ya karɓa da kare karɓa duk ɗaya ne. Sai wannan mutumin ya wuce, ta ci gaba da watsa ma waɗannan tsuntsaye hatsi. Sai wata rana bayan wani lokaci wannan mutumin dai ya zo zai wuce ta gefen Ka'aba, sai ya ga wannan matan ita ma ta zo gefen Ka'aba. Da ta gan shi sai take ce mai, ya kai bawan Allah, shin ka gani Allah subhanahu wata'ala ya mun baiwa da baiwan imani saboda albarkacin wannan abincin da na baya wannan tsuntsayen? Ku duba, daga cikin tasiri na ciyar da rai, tsuntsu kawai wannan matar ta ciyar, amma kuma Allah subhanahu wata'ala ya mata ni'ima da ni'ima na addinin musulunci, da ni'ima da yi ma Allah subhanahu wata'ala ɗa'a. Kenan daga cikin yarda, yana daga cikin alamomi na mu'mini kamar yadda ya zo a cikin hadisi, shine mene? Shine it'amu ta'am, ciyar da abinci yana daga cikin alama na mu'mini. Sannan daga cikin alama na mu'mini akwai yaɗa sallama tsakanin musulmi. Da wanda gani zaka ce mai assalamu alaikum, shi ma ya ansa maka. Sannan daga cikin alamomi na mu'mini akwai mene? Akwai sallah a lokacin da mutane sai kasance suna bacci, ma'ana sallan dare kenan. Wannan ko ya zo a cikin hadisi na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, inda yake cewa daga cikin abin da yake wajabta Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta wa mutum zunubansa shine ciyar da abinci. Kenan ciyarwa ba ƙaramin abu bane a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya sanya mu daga cikin masu kyautata ma bayinsa, sannan kuma ya sanya mu daga cikin hidimta wa bayinsa ba domin su waɗannan bayin ba, sai domin Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu dakata a nan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.